Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 26. A hankali Ami ta ɗago hannunta cikin sanyi ta dafe tsakiyar kan nasa, sannan ta kalle shi cikin kula ta ce, "Allah ya muku albarka, Rabbi ya kare man ku a duk inda kuke, Allah ya tsare mai imanin ku." A hankali ya ɗago hannayensa duka biyu ya dafe hannunta da ke tsakiyar kansa cikin sanyi ce, "Amin, amin, amin ya rabbil izzati, amin, Allah ya kare mana ki, amin mu." Ta ce sannan ya koma ya zauna gabanta ya tankwashe kafafunsa yana fuskantar ta. Shi ko Usman yana kwance, kan shi na kan cinyarta, shi ma yana fuskantar ɗan uwan nasa. Wannan shine ɗabi'a ko in ce al'adar su Hama Umar muddin suka zo gunta. Ita kuwa Inna sai murmushi take tana kallon ɗiyar tata da yaranta. Ita kuwa Ami a cikin zuciya ta sauke cikin sanyi ta ce, "Faruk, ya jikin ɗan uwanka?" Kai ya ɗan ɗago ya kalle ta a hankali ya ce, "Ami, da sauƙi, sai dai Usman sam baya son bin dokar likita, komai ya samu ci yake yi, yayi ta ɗore-ɗore, kuma ya san zuciyarsa na da rauni. Ami, ki mishi faɗa, ba na son abin da zai cutar da shi." Ya ƙara shi maganar cikin raunin murya. Hannu Ami ta sa ta kamo kunnen Usman ɗin cikin hukuntawa ta ce, "Baka ji ko?" Ƙara ɗan saki cikin ɗan yarba hannu ya ce, "Kai Ami, ni ne ba ban da lafiyar, amma kuma wai sai Hamma Umar zaki tambaya jikina ɗin? Shi ko ya fiye tsare-tsare." Dariya Inna ta ce, "Baka dai ji shi ya sanya." Daidai lokacin yayan Amin nasu ya shigo, shi ma dariya yake yi dan yana matuƙar ƙaunar yaran ƙanwar tasu. Bayan sun gaggaisa ne suka ci gaba da fira. Usman yana zaune gefen Aminsu yana ɓare banana yana miƙa mata tana ci. In ya bata ɗaya sai ya kuma bawa Inna, sannan ya miƙa wa kawun nasu plate ɗin. Shi kuwa Hamma Umar zaune yake kusa da Amin nasa, yana riƙe da hannunta yana yanke mata farce. Abin da tun da Umar ya girma shi ke yanke mata farce. Yakan shirya sam musamman don ya je ya yanke mata farce, kuma hakan shi ke yanke wa Usman ma faratunsa. Suna cikin firar kawun nasu ya ɗan gyaran murya cikin sanyi ya ce, "Umar, kwanaki su abbanku sun zo sun min bayanin batun aurenka da ɗiyar abban naku. Mun tattauna maganar kuma yadda suka yi ya yi daidai. To shekaran jiya sun zo sun shaida min Asabar mai zuwa za a ɗaura auren. Sun kuma ce min sun gama komai, za a fara bikin nan da kwana 3. To amma duk da sun ce sun gama komai, mu kuwa mun haɗa kayan lefe. Yanzu haka antinku sun tafi kai lefen ne, shi yasa kuka ji gidan shiru." Kai ɗan ɗago ya kalli kawun nasu da amin shi, sannan ya kalli Inna da Usman a hankali ya ce, "Dama na zo ne in shaida muku batun. Ashe Abba har ya zo?" Sai ya juya gun aminsa murya can ƙasa ya ce, "Ami, ban nemi auren nan ba, su Abba bani kawai suka yi, shi yasa baki taɓa jan na miki zancen ba, ko Usman ma ban gaya mashi ba, dan ni ma a satin da ya wuce ne suka gaya min. Amma Ami, ya kika gani, kina son abin ko a bar sa?" Murmushi ta tare da shafa kansa cikin kula ta ce, "Ina so Faruk, ina alfahari da wannan haɗin. Fata na Allah ya baka ikon riƙe amanar da suka baka, ka kular masa da ɗiyarsu fiye da yadda suka kula da kai da ɗan uwanka." Cikin rauni ya ce, "Insha Allah Ami, yadda kika ce haka za a yi." Shi ko Usman murmushi ya rinka yi cikin jin daɗi da wani yanayin da zuciyarsa ke yi. Ya kalla ma Umar ɗin ya ce, "Ko za ka yi zurfin ciki ya kowa a duniya, ni ban cancanci ka yi zurfin ciki a gare ni ba." Kan Usman ɗin ya dafa cikin sanyi ya ce, "Ba wani abu nawa wanda zan ɓoye maka a duniyar nan. Abba ne ya hana ni in gaya wa kowa, shi yasa biyayye na, ka gafarce ni." Rike hannun Hamman nasa ya cikin hafi ya ce, "A duniya zan yi fushi da kowa amma ban da kai da amin mu. Ina farin ciki in na ganka cikin farin ciki." Murmushi ya sannan ya kalli kawun nasa cikin sanyi ya ce, "Kawu, in na aure zan ɗauki Amina da Usman su koma gidana, ni ma na sami ladan mahaifiyata da ƙanina." Kai kawun ya juya masa alamar a'a, sannan ya ce, "Ba zan hana ka ba Umar, amma kaga auren naku kamar auren cushe ne aka yi wa yarinyar nan. Da haka sai ka ga ya yana yin zaman naku yake zai kasance." Cikin sauri Ami ta ce, "A duk inda kake kana samun ladana, ni kam dan uwanka kuma ai kai ne jigonsa. Ni ma zan kula da tawa mahaifiyar." Shiru kawai ya dan shi sam a ransa ya kudurta yana son mahaifiyarsa ta kasance kusa da su. Daga nan suka ci gaba da firarsu, aka suka wani cikin farin ciki sai dare suka tafi. A gida kuwa Ummul tun da matan suka kawo kayan auren, yayin da su mama matar Daɗi da Anti Halima da ƙannan nan ne suka tarbi bakin. Ummul ta shige ɗakin Hajjaju ta rinka wani irin kuka. Haka ta wani kuka babu ci babu sha. Ta ƙauracewa kowa, ta ƙauracewa komai. Ganin take duk ba masoyanta ba ne. Haka ta yi ta kuka har dare. Anti Halima ce ta shigo tare da ya Usman cikin takaici ta ce, "Ummul, ki ji tsoron Allah, ki tausaya wa kanki. Yanzu wannan kukan maganin me zai maki?" Kuka ta ƙara sakewa cikin dashewa murya ta ce, "Anti, ki ji yadda Amma Umar yake harkokinsa, shi kuwa a cikinsa. Ni aka cusa wa bakin ciki.
Na tsana ma Umar, ba na son sa ko a matsayin ɗan uwa, bare abokin rayuwa. Tsakiyan ta Halima ta ja, sannan ta juya ta fice tana cewa, tunda ba kya jin magana, ki duk da kike so. Aure ne dai saura kwana 6. Ni ma daga gobe zan zo, sa Anti Shuwa kuwa su ma gobe za su zo don su fara shirya ki. Tana kaiwa nan ta fice abinta. Ita kuwa Ummul sai hawaye. Ya Usman ne ya matso ta cikin sanyi ya ce, ki yi haƙuri ki bar kukan Ummul. Kina soya mana zuciya da kukanki. Ummul, ko so kike zuciyata ta fashe ne? Shiru ta cikin tausaya mashi, baki na rawa. Ta ce, ya Usman, ka sha maganin ka? Murya a raunane ya ce, ko na sha maganin ba zai yi aiki ba in har baki bar kukan nan ba. Cikin tsoron halin da zai iya kasancewa, ta sa hannun ta share hawayenta, murya na rawa ta ce, na yi shiru, na yi shiru ya Usman. To, ya ce, sannan ya kamo hannunta suka fito falo. Abinci ya bata ta ɗanci. Haka abin yake ta tafiya, ba mai iya lallashin Ummul sai Usman, kuma ba wanda take saurarawa sai shi. Ba ta cin abinci sai in ya Usman ɗin nata ne ya matsa mata. Ba ta shiri da kowa sai shi. Shi ko Usman shi kaɗai ya san cikin halin da yake rayuwa, yana ɓoye sirrinsa a zuciyarsa. Abin da ba mu sani ba, shin zuciyar Usman za ta iya jurewa kuwa? Yau Talata tun da sassafe gidan sai yake cike tif da baƙi. Haka kuma ya sanya Ummul ta takure kanta cikin ɗakin Hajjaju akan gadonta mai rumfa. Ko ƙawayenta ta isa ganta, tana kwance a hankali ta ji ƙamshin turaren Hamma Umar ɗin. A take ta ji wani irin tsanarsa na ratsa ta. Shi kuwa kai tsaye bakin gadon ya nufa. Yana zuwa hannun shi ya tura a ƙasan filo da ke gefenta da niyyar zai jawo laptop ɗinsa da ya bari a wurin. Lalabawa yake amma bai ji inda laptop ɗin yake ba. Dan ɗakin yana da duhu ne, gashi kan gado ne mai rumfa. Duk ya sha gyara da shimfiɗa da labulaye, sai ƙara duhu yayi. Ita kuwa Umar tana ganin sa dan ita ta daɗe a ɗakin, so duhun ya bi idanunta. Shi kuma yanzu ya shigo ɗakin, shi yasa yake ganin duhun sosai. Ta bai fuska ta cikin ko in kula ta sa hannu ta turo laptop ɗin nasu ƙasa daidai sautin kan yatsunsa ta turo su. Shi kuwa da sauri ya sunkuya da nufin ya sa hannu ya taro laptop ɗin kar ya kai ƙasa gudun kar ta lalace. Amma ina, cikin rashin sa'a ta faɗo kan yatsunsa, tsinin angle ɗin jikin murfinta ya caki kan farcen babbar yatsansa. Cakar da atake farcen ya tsage lokaci ɗaya, jini ya fara zuba. A take kafar ta fara wani irin bari don azabar da ya ratsa sa. Gaba ɗaya yatsar kuma sai motsi take kamar za ta fice a jikinsa. Cikin wani irin azaba da ya jazarci ƙahon zuciyarsa, ya dafe kansa da ƙarfi, hannun shi sai rawa suke yi. Gaba ɗaya jijiyoyin kansa suka taso, idanunsa suka yi tazar. Ya kasa magana sai harshensa ya ɗan zaro ya rinka ɗan kaɗawa yana furza numfashi. Tuna zuba ta keto mai ta sashoshin jikinsa. Harshen yake ɗan kaɗawa yana fidda sautin sai kuma kafar tashi da ya ɗan ɗago yana yarfawa. Ita kuwa Ummul sai murmushin mugunta ta rinka yi, tana jin dariya tana son kubce mata. Murmushin take yi tukuru cikin jin daɗin azabtar da shi da ta yi. Sai wani kaɗa kai take yi tana magana a ranta. Kaɗan ma ka ji Hamma Umar, wannan shine makullin wahalar da zaka sha a hannuna. Kai da azabtuwa kun ƙulla kuwa. Sai ka yi kuka circircir da hawayenka. Sai ka kwamace kiɗi da karatu. Sai ka sake ni saki mafi muni wanda zan haramta maka har in na sake aure. Sannan kai ta jinjina ta ci gaba da maganar zuciyar da bata sani ba. Na yanzu ya fito fili cewa take, tabbacin da nake da shi, ko in ce yaƙini. Na sani Mustapha ba zai sake ni ba har abadan, za mu rayu tare. Da sauri Hamma Umar din ya buɗe idanunsa da ya rumtse jin sautin Umar ɗin kan gadon. Ya tsara wa ido cikin ware idanunsa. Fuskar ta ya tsare da ido cikin zafin nama, ya miƙa hannunsa kan gadon. Ita kuwa ganin haka ta wani irin dira daga kan gadon. A guje ta waje, a falo ta sami ya Usman da sa Jaju da Inna tare da Anti Halima da Anti Shuwa kanwar nan ne. Cikin rawar jiki ta koma gefen ya Usman ta zauna cikin tura baki da tsuke fuska. Anti Halima ce ta kalle ta cikin tuhuma. Ta ce, me kika aikata? Kika fito a guje haka? Fuska ta ƙara tsukewa sannan ta kalli Anti Shuwa da ke ta danna mata harara cikin sanyin kuka ta ce, na yi ai ban sani ba ne. Hajjaja ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai kuma ta yi shiru kana Hama Umar ɗin da ya fito cikin ɗakin nata. Tafiya yake yana ɗingisa ƙafar tashi, duk inda ya taka sai jini da ke zuba, gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun taso. A haka yake tafiya hannunsa riƙe da laptop ɗin nasa, yayin da ɗaya hannun kuma yake riƙe da iPhone ɗinsa. Ya Usman ne da Anti Halima suka yi kansa da sauri cikin rawar baki. Ya Usman ya ce, Hama Umar, me ya fasa ma yatsa? Yaushe ya fashe? Kalli yadda jikinka ke zufafa. A hankali Anti Halima kuwa gaba ɗaya jikinta rawa yake ganin duk jini ya wanke mai kafarsa. Cikin sanyin murya yana rawa ta ce, Hamma Umar, a tsaye da jinin nan mana ya daina zuba. Kai ya ɗan kiɗa masu cikin jarumta da dauriya.
Ya nufi hanyar fita yana ce musu, "Ba komai fa," har yake barin bakin ƙofar. Hajjaju da Inna suka yi kansa da sauri cikin kula da tsananin ƙaunar jikan nasu suka kalle shi. Kusan a tare suke magana, "Kai Faruk, me fasa ma kafar? Kai magana kai shiru." Kai jinjina a hankali ya ce, "Tuntuɓe na yi." Faɗin hakan da ya ne ya sa suka rinka jero mai sannu, sannu, amma ka ji azaba kam, ai abin da ya fasa farce ba ƙaramin abu ba ne ba. Su tsofin sun yarda, amma Anti Halima da Anti Shuwa kam sun gane sarai Ummul ce ta ji mai ciwa, dan ganin yadda take zare ido da alamar rashin gaskiya ita. Ita kuwa Ummul har cikin ranta take jin daɗin ciwon da ta ci masa. A wani sashin zuciyarta kuwa tana mamakin yadda Hamma Umar ɗin ya rufa mata asiri, ya ki cewa ita ta fasa mashi kafar. Dan ta tambaya ɗaya da ya faɗa, ita kuwa da ta shiga tara nema ba wai uku ba. Shi kuwa Hamma Umar ko inda take bai kalla ba, ya fice yana ɗinkita kafarsa. Yau Usman kuwa karfar laptop ɗin hannun Hamman nasa ya riƙe cikin raunin fuskarsa kamar zai yi kuka. Dan tausaya wa ɗan uwan nasa. Har za su fita ya juyo ya kalli Ummul ɗin cikin raunin da yanayin tuhuma. Dan ya gane ita ce silar ciwon Hamman nasa. Ita ma kallon shi take cikin sanyi ta rintse idanta. Shi ko juyawa suka yi suka tafi. Suna zuwa faɗin sa Hamma Umar ɗin ya yi wa yatsar tashi dressing, sannan ya wa kansa allurar, ya kuma sha magani. Ita kuwa Umar suna fita, Anti Shuwa da Anti Halima suka ja ta ɗakin da ke gefen na Hajjaju. Suka rinƙa mata gyare-gyare tare da tsimata da irin tsimmukan na Shuwa Arab. Anti Shuwa ce ta ɓalle marfin wani roba sannan ta jijjiga tare da miƙa wa Ummul ɗin cikin tsuke fuska ta ce, "Karɓi ki shanye yanzu ki bani robar." Kai Ummul ɗin ta karya cikin kuka da gajiya da ɗure-ɗuren da suke mata. Ta ce, "Ni dai amai nake ji, tan Allah a bar na haka nan." A faɗace Anti Shuwa ta ce, "Sai kin sha, muguwar banza. Yadda kike mishi mugunta haka zai rama, ki ji tsoron mutumin da baya magana, in ya tashi ramawa za ki yaba wa aya zaƙinta." Kai Halima ta jinjina sannan ta ce, "Gaya mata dai anti, wallahi wata rana zaki nadama abinda kike wa Hamma Umar ɗin." Haka suka rinƙa yi mata faɗa da nasiha, suna yi suna tsimata tare da dilke ta da murje ta. Haka nan kullum sai sun murje ta sun tsima ta. Ta fito ta ya ras sai wani sheƙi take tamkar tarwaɗa. Fatar jikinta kuma tamkar auduga. Komai nata ya sha gyara. Sai wani ƙamshin mai sanyi take fiddawa. Ko wucewa ta ƙamshinta sai ya ratsa wurin. Gashin kanta kuwa ba a maganar gyaran da ya sha. An gyara shi gyara na musamman. Ƙafafunta da hannayenta kuwa a masu zanen lalle na musamman, komai na Ummul ya fito ras, ta fito a Shuwa Arab ɗinta sak. A gefen ango ko Hamma Umar kuwa komai ya Usman ne yake gudanarwa gaba ɗaya. Ya gayyato abokanan Hamma Umar ɗin nasa. Yau ta kama Juma'a ne, Haji babbar rana, wanda ya kasance gobe Asabar ne za a ɗauran auren Ummul da Hamma Umar. To a rayuwar Shuwa Arab akwai wata al'adar da suke a duk lokacin da za su yi bikin su. Suna yin wannan al'adar tasu ne kamar gobe za a ɗaura aure. Kuma wannan al'adar tasu tana ƙunshe da wata al'adar kuwa wanda a halin gaskiya a yanzu haka gaba ɗaya Shuwa Arab sun bar yin wannan al'adar ta biyun. Na farin dai sun yi, amma na biyun kam. A Shuwa Arab ɗin ma na zamanin yanzu da yawa ba su ma san al'adar ba. Don tuni an bar yin al'adar, duk da dai a zamanin daɗin ma a cikin angwaye 100 da wuya a samu angwaye 5 masu yin wannan al'adar. Domin al'ada ce mai nuni da ɗauka alkawari da kuma riƙo da amana. Suna kiran al'adar da suna naɗin uwar gida. So shi ya sanya angwayen yanzu ba sa wannan al'adar ta biyun kenan fa. Amma na farin kam har yanzu Shuwa Arab sun yi, kuma in an gama na fara ne ake yin na biyun. So yau Juma'a tun safe ake ta shirin wannan al'adar tasu na farin, wanda dama a san da shi, shi kuwa na biyun babu wanda yake da tabbacin za a yi su a cikin shuwan ma, wasu ba su san ma da wannan ɗin ba. Dan safiya ake kafa tuntuna a harabar gidan nasu, aka shimfiɗa kilisai na alfarma, aka ajiye kujera na gani na faɗa, kujera masu taushi gaba ɗaya an zagaye wurin da kwalliyoyin zamani tare da na al'adun Shuwa Arab ɗin. Cikin kujerun kuwa a tsakiyar kujerun akwai na ango da amarya wanda sunayensu ke rubuce a kansu, sai na ƙawayen amarya da abokan ango, su ma duk sunayensu na rubuce akan kujerun nasu. Inda ake al'adar tasu kuwa, bayan an gama kimtsa wurin, ango zai fara zuwa ne ya zauna da zugar abokansa, sai bayan ya zauna da mintuna kaɗan sai a fito da amarya. Fito da amaryar kuma yar uwar amaryar ce ta jini za ta fito da amaryar riƙe da hannunta, sai ta miƙa hannun amaryar ga hannun yar uwar ango ko ɗan uwan angon. Daga nan sai shi ko ɗan uwansa angon ya ji hannun amaryar ya kai ta kusa da angon ya ajiye ta. So ƴan uwa da abokan arziki za su tashi su yi ta yi wa amarya liƙin kuɗi ne da gudunmoyinsu. Bayan duk an gama liƙin ne sai shi ko angon ya tashi ya nashi liƙin. Shikenan ita ce al'adar ta fara. So haka aka tsaba wannan al'adar. Bayan an sako sallar Juma'a, Hamma Umar da abokanansa duk suka dawo gidan suka ɗan huta.
Sannan matayensu kuwa suna cikin gida. Bayan an yi sallar la'asar ne sannan aka fara shirin fita wurin taron. Abokan Hamma Umar manya ne masu cikar kamala. Haka suka yi shiga ta alfarma, shiga irin ta shuwa Arab ɗin suka yi baki ɗayansu, suka fito ras tamkar Laraba. Su ma matayensu da ƙawayen amarya Ummul shigar suka yi ta shuwa Arab ɗin, gaba ɗayansu lafaya suka yane jikinsu da shi, su ma dama ga su kyawawa. Haka ya sa wurin taron ya zama tamkar a ƙasar Larabawa ne. Wani abin burgewa kuwa, duk saƙo da lungu har cikin fulawoyi na gidan a ajiye kaskon turaren wuta, sai wani irin ƙamshi ke tashi. Hakan ya sa nishaɗi a zukatan duk wani bani Adam da ke zaune a wurin. Ƙarfe 5 na maraice, zugar ango da abokanan shi suka fito farfajiyar gidan. Ya Usman ne a gaba, yayin da sauran abokan ke bin sa a baya. Hamma Umar kuwa yana tsakiyar su, ya sha sutura ta alfarma. Ya fito cikin haiba da cikar zati. Sajen shi sai wani irin sheƙi yake yi. Farar fatarsa ta fito ras tamkar Balarabe. Sumar kansa kuwa ya yi lub gwanin sha'awa. Ya murza hula a kan nasa yayin da gashin nashi ya bi ƙerarsa da zagayen fuskarsa. Idanun shi ko wani irin ɗan siririn gilas ne mai haske irin na doctors ke manne a fuskarsa. Daidai lokacin da suka fito, a daidai lokacin kuma matayen abokan angon su ma suka fito. Gaba ɗaya wani taku suke a jere kamar yadda kujerun ke jere, kowa da matarsa. A gefen Hamma Umar ne ya fara zama, sai babban abokinsa Hamma Yusuf da Aisharsa, sai Hamma Hassan da Fatimarsa, sai kuma Hamma Bashir da Ruƙayyarsa, sai Hamma Mahmud da Khadija shi, sai kuma Hamma Aliyu Haidar tare da Minalan shi. A ɗaya gefen kuwa wasu manyan abokan Hamma Umar ɗin na gani da matayensu, Amadi da Nadiyarsa, sai Abu Turab da Batul ɗinsa, sai kuma Salim da Tawa, sai Abdullahi tare da Maryam ɗinsa. Daga gefen su kuwa Fauziya ce da Al'amin, sai Isar tare da Bintinsa, sai kuma Abba da Ruki finkinsa, ga kuma Ridwan da Zakiya. Can kuma kusa da su Ahmad ana Muslim ne tare da Khadijansa, sai kuma Asaddiq da Safiyarsa tare da Hibba da Fahim. Gaba ɗaya sun zauna cikin natsuwa da alfarma, suna zaune cikin cikar haiba, sun fito tamkar taurari, sai sheƙi suke da wani irin ƙamshin da suke zubawa. Zama ne suka yi na masoyan gaske. Bayan sun zauna ne da kamar minti 5, dangi da ƙawayen amarya da sauran mutane suka zo suka zauna cikin natsuwa da lumana. Jim kaɗan suka fara ji wani irin ƙamshi na ƙara ratsa hancinsu. Gaba ɗaya sai wani irin shauƙi ya ziyarce su. Ido suka lamshe tare da jin daɗin ƙamshin da ke ƙara buɗe su, wanda Anti Shuwa ce ke riƙe da kaskon turaren wuta. Anti Halima kuwa na biye da ita a baya, tana riƙe da hannun Ummul, wacce ta sha gyara iya gyara. An yane ta cikin lafaya mai tsadar gaske. Ta fito a shuwa Arab ɗinta sak, ta fito tamkar tauraruwar Zara da ke kusa da wata. Anti Halima na riƙe da hannunta suka iso farfajiyar gida, yayin da ita kuwa Ummul kan take sunkuye, idanunta na zub da wasu irin hawaye masu zafi da tafasa zuciya. Tafiya take tamkar hawainiya. Suna isuwa ya Usman ya miƙe cikin hafi, ya je gaban su ya tsaya cikin wani irin salon al'adar su. Ya ɗan kife gwiwarsa ƙasa, sannan ya ɗan ɗago hannunsa sama kaɗan, ya ware tafin hannunsa cikin sanyi, ya ce, "Halima, samun hannun matar Hammana cikin tafin hannuna, ni zan kai wa Hammana matarsa kusa da shi." Murmushi Anti Halima ta tare da kamo hannun Ummul ɗin ta ɗaura cikin tafin hannunsa. Wani irin nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da rumtse idanunsa da ƙarfi. Yatsa hannunsa ya cusa cikin nata ya riƙo hannunta, sannan miƙe tsaye. Ya fara taku a hankali, ita ma Ummul takun take tamkar hawainiya. A haka suka isa gaban kujerar da zai zaunar da ita. Suna zuwa ya kamo kafaɗinta ya juyo ta tana fuskantar sa, yayin da ta bawa kujerar baya. Cikin sanyi ya zaunar da ita kan kujerar da ke manne da ta Hamma Umar ɗin. A hankali ya fara tasowa daga sunkuyan da yake a kanta. Ita kuwa Ummul kanta ta kuma sunkuyawa tare da sakin wani narkakken sautin kuka can ƙasa. Sai kuma ta yi shiru, cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon ya Usman ɗin nata, jin kamar an watsa mata ruwa. Abin mamaki da Ummul ta gani ba ruwa ba ne ya Usman ke watsa mata. Hawaye ne ke bin fuskarsa har yana ɗiga cikin tafin hannunta. Ido ta zuba mai cikin yanayin tambaya da tsantsar mamaki a fuskarta. Shi kuwa cikin jarumta ya sa tafin hannunsa ya goge ƙwallon da ke zuba a idanunsa. Murya na rawa ya yi murmushin da ya fi kuka ƙuna a zuciya. Murya can ƙasa ya ce mata, "Allah ya ɗayyaba." Ita ma murmushin ta cikin zub da ƙwalla, murya a dasashe ta ce, "Ya Usman, ina son ka." Ido ya lumshe da sauri, cikin raunin murya ya ce, "Ummul, ni ma ina son ki." Ido Ummul ɗin ta ƙura masa ta ƙara rumtse shi kuma, dan ta san ba haka suka saba cewa juna ba. Ita ta san in ta ce mai "Ya Usman, ina son ka," shi ko sai ya ce "Allah ya ɗayyaba." Amma yau kuma shi ma sai ya ce mata, "Ummul, ina son ki." A madadin ya ce "Allah ya ɗayyaba," sannan ga hawaye da ke bin fuskarsa. Tana cikin nazarin ne ta ji ya fara yi mata liƙin da sabon kuɗi Na gudar dubu dubu. Gaba ɗaya wuri aka fara tafi, maroƙa na kaji ƙanin ango Usman ɗan Maliki mai ruwan naira. Likin sosai ya Usman ya mata, yana zub da ƙwalla tir, sai ya sa tafin hannunsa yana gogewa. Ana hakan ya sa Ummul ta murmushi cikin ɗan ɗaga murya kaɗan yadda zai iya jinta, ta ce, "Allah ya ɗaya ba min ya Usman ɗina." Jin hakan sai ya rinka murmushi tare da kallon fuskarta. A haka ya kama yi mata liƙin, sannan ya Adam da ya Sadiq tare da Aliyu Auta su ma suka shigo suka yi mata liƙin. Daga nan manyan abokanan ango kuma jarumai su ma suka fifito suka yi liƙin ban girma. Daga nan kuma yan uwa da abokanan arziki suka yi nasu liƙin. Bayan duk an gama, kowa ya koma mazaunin sauri ya yi haske. Cikin wani irin yanayi Hama Umar ɗin ya miƙe tare da jiyowa gaban Ummul ɗin. Sannan kan shi a sunkuye, cikin sanyin muryarsa ya kalli maroƙan ya ce, "Ku shaida wa jama'a, yanzu zan yi wa Ummul liƙin ne a matsayina na babban yayanta kuma ɗan uwanta." Ango a take maroƙan nan suka rinƙa shela suna faɗin, "Ango ya ce a shaida muku yanzu zai yi liƙi ga amarya a matsayinsa na babban yayanta kuma ɗan uwanta." Gaba ɗaya sai wuri ya cika da shauƙi. Abokan Hama Umar da matansu sai murmushi suke yi. Shi kuwa Hama Umar liƙin kawai yake mata da rafa-rafa na dubu-dubu. Haka ya rinka zuba wa Umar kuɗi tamkar ruwan sama. Bayan ya gama ne sai ya kuma komawa kan kujera ya zauna. Sannan ƙawayen amarya suka rinka tattara kuɗaɗen. To masu saurare, a nan za mu dakata.